Mun taru a nan ne domin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Ubangiji kan gaya mana a Qur'an, "Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas." Ni nake karanta maka kissoshin annabawa, kissa mafi kyau, wanda babu taraddudu, babu kaulani, babu wakila, ba a'a, duk abin da aka faɗa haka yake, ahsanal qasas. To Allah yana karantawa annabi da mu kissoshin annabawa, kuma yakan ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak wa ja'aka bi hadhihi al-haqqu wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Duk kissoshin da muke kissanta maka na annabawa, muna gaya maka kissoshin su ne don ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta, da wa'azi da ilimi ya zo muku kai da mutanenka. To Allah yana karantawa annabi kissoshin annaba don ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta. Mu a karanta mana kissoshin annabinmu ya zama laifi? Duk wanda ya ce maulidi ba kyau, to ba zai karanta Qur'ani ba, domin zai karanta maulidin Annabi Musa, zai karanta maulidin Annabi Isa, zai karanta maulidin Annabi Yahaya, zai karanta annaba 24 banda Annabi Muhammadu da kaki, sai ka karanta kissoshinsu a cikin Qur'ani, kuma maulidinsu za ka yi. To saboda haka ne, Allah ne da suka zaɓi shaiɗan, suka ƙi zikiri, istawa zalimu shaiɗan fa azab zikirin Allah wala hizbu shaiɗan, suka faɗa cikin jam'iyyar shaiɗan, sai suka faɗa cikin wannan mugun abu na inkarin abin da yake gashi a fili. Duk Ƙur'ani gabaki ɗaya kissoshi ne wanda suke baka labarin Allah, ko labarin annabawansa, ko labarin mala'ikunsa, ko labarin bayinsa salihai maza da mata. Duk abin da yake cikin Qur'ani kenan, da kuma makomar kowanne, wanda suka riga suka koma makomarsu da wanda suka biyo bayan su, iyakan kissoshin kenan. Amma kai abin da baka so a kissanta kissar Annabi Muhammadu don baka son sa sallallahu alaihi wasallama, amma ku an ji kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban dukkan halitta, shine farkon halitta. Allah yana kirari wa kansa, yana cewa huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah shine na farko wanda farkonsa ba farko. Allah shine na ƙarshe wanda ƙarshensa ba shi da ƙarshe. Allah shine a bayyane wanda babu abun da ya isa ya rufe shi. Wa ma kunna ghaibin. Az-zahir laysa fawqahu shay'un. Huwa al-batin, shine yake ɓoye wanda ƙwayar ido bata isa ta gan shi ba. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar, huwa al-latiful khabir. To da ya ga daman zai halitta, shi Allah dama ya san zai yi halitta, shi ba da farko, amma ya san wataran zai yi halitta. Ba daga baya ne ce bari ya yi halitta ba, a dama ya san zai yi halittar, yadda halittar take haka take zaune cikin iliminsa, shi kaɗai ya san yadda take, sai lokacinta ya yi ya kawo ta. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. A wurin mu, mu halitta fararru ne, su halitta fararru ne don babu su, amma wurin Allah suna nan a wurinsa, shi a cikin iliminsa suna nan. Yadda abin yake, misali kaɗan, kana da filinka, ka san tsawonsa da faɗinsa, ka san abin da kake so ka gina a filin, sai ka samu architect, ka ce ina da fili na tsawonsa kaza, faɗinsa kaza, ina so a zana mini gini, ina so a gina, zan gina kaza da kaza da kaza da kaza. Tun lokacin da kace gini ɗin nan, to architect ya soma gini ba, duk wanda ka ambata ya gama gina shi, kaza kaza, duk ya gina ya gama. Daga magana ka ta ƙare, shikenan gidan ya ƙare a wurin architect, har gama bishiyoyi da komai duk an gama ginin. Amma wa ya taɓa ganin ginin? Wa zai gan shi? Babu shi. Amma yana nan a cikin ilimin architect, yanda mai filin ya ɗura masa, mai filin kuma Allah ne ya ɗura masa daga can, ya zo ya ɗura mai architect. Banda su biyun nan ba wanda ya san ginin. Sai architect ya ɗauki alƙalami ya soma zane a takarda, a soma ganin alamar ginin. Idan ya zana a takarda, to wanda ya ga takardar shi ya zama na uku, shi ma ya san gini. To sai an miƙa wa leburori da shugabansu, ya nuna musu yadda za a yi ginin. A soma ginin, wato ya taso daga irada kenan, Ya fito daga ilimi ya zo irada kenan akan takarda, sannan ya zarto zo ƙudura inda za a gina shi da hannu, tanfiziya wurin zartarwa. In an gina an gama, in ka ɗauki takardar sai ka duba ka ga ba bambanci. Yadda take ita takardar haka ginin ma yake, ba zai saba ba. Har ma suka ce ko guda ɗaya, in ji masu masana abin. Ta saboda haka a wurin mu babu halitta da babu ita. Amma wurin Allah shi ya san akwai halitta tana nan a cikin iliminsa, lokacin da ya ga dama ya kawo ta wajen irada, irada ta yi taksisin abin da za a yi da wanda ba za a yi ba. Ta miƙa wa wanda za a yi wa ƙudura, ƙudura kuma irada ta nuna mata kowanne lokacin da za a yi shi da yadda za a yi shi, ta zana ta miƙa wa ƙudura. To haka halittar take. Lokacin da Allah ya ga dama zai halitta, a lokacin babu sama, ba ƙasa, ba duniya, ba lahira, ba mala'ika, ba aljan, ba mutum, ba komai. Allah shi kaɗai yake kirarinsa. To da ya ga daman zai halitta din, abin da ya fara yi mai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya halicce shi da annurinsa, ya ajiye shi a wajensa, ya sa shi ibada, ya masa ibada shekara dubban miliyoyi. In ka dubi Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ya ce inda za ka buga haruffan Sayyidina Ahmadu, Sayyidina Muhammad, wa'annan haruffan za su fitar maka da, in ka buga su akan kowane harafi ka ɗauke shi akan ayyamun rabbi, wato alifi ka ce 10,000, ba ka ce 20,000, haka ne za ka ɗauka kowanne ka buga kan ayyamun rabbi. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. To bayan ka buga, ya ce abin da zai fito shine shekara dubu dubu, na mance dubu dubu lissafin sa nawa ne a cikin Jawahirul Ma'ani. Abin da zai fita kenan miliyoyin da Annabi ya yi lokacin da Allah bai halicci komai ba, Annabi yana wurinsa. Kamar yadda yake gaya mana, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi ya'fu an kaseer, qad ja'akum min Allahi nurun, qad ja'akum min Allahi nurun, nurun wa kitabun mubin. Sannan daga baya ya ta halitta, ya halicci halittar haske, ya gama, ya halicci halittar duhu, ya gama, da ƙarshe sai ya fito da Adamu tsakanin ruwa da taɓo. Saboda haka ne Annabi ke cewa, ni ɗin nan annabi mursali tun ba haɗa ruwa da taɓo an gina Adam ba. Kuntu nabiyyan mursalan arifan bi nubuwwati wa Adam bainal ma'i wat tin. Lokacin da aka fito da Adam, aka ba shi wannan daraja, aka yi shi gwargwadon arkanul Islami, ga kai wurin tauhidi, ga ƙirji wurin sallah, ga ciki wurin zakka, ga farji wurin kamewa, wurin azumi kenan, ga ƙafafuwa da hannaye wurin nuna ƙarfi, wurin haji kenan. Wa'annan arkanul Islami su aka sa jikin Adam, sannan aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikinsa. Ya fito ta hanyar Adam ɗin don Allah ya rage mana, ya rage mana in ya fito kamar fiye da yadda ya fito ɗin nan, ba za mu iya muƙabala da shi ba. Idan Annabi Allah ya kawo shi fiye da yadda ya kawo shi ɗin nan, ba zai amfane mu ba, domin ba zai zama ya fuskance mu ya gaya mana aikan Allah ba. Abinda ba mu gane mu tambaye shi ba za mu iya ba. In ka tuna, mata sun ga Yusuf ne kawai fa lokaci ɗaya gaishe, "Sannunku, sannunku," sai suka ta yayyanke hannayensu, wai sun ga kyakkyawan mutum. Ba san lokacin suka yanke hannayensu, wai sun ga kyakkyawan mutum. An ga Yusufu an yayyanke hannaye, yanzu waɗannan mata wani karatu za su iya karanta wajen Yusuf? Sun gan shi ga sun iya yanke hannu. Saboda haka da Annabi ya fito kamar fiye da yadda ya fito nan, ba za mu iya fuskantar sa mu karɓi aikan Allah ba. Sai Allah ya kawo shi daidai da yadda za mu iya, sallallahu alaihi wasallam. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Mutane suna kallon Annabi, a ba za su iya ganin sa ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin kabilar da fi kabilu Larabawa kenan, a garin da fi garuruka duka, Makka kenan, inda aka aika a gina wa Allah ɗaki tun Annabi Adam bai zo duniya ba. Allah ya fifita manzon Allah ya kawo shi Makka, amma ya tafiyar da shi kamar yadda yake tafiyar da ƴan Adam. Wa qad khalaqakum atwara. Wani lokaci yana cikin uwa, Wani lokaci an haife shi, wani lokaci ya yi shan mama, wani lokaci an dawo da shi, wani lokaci ya sake komawa, wato shekara 4 kenan. Sannan ya shekara 2 wajen shayarwa wajen Halimatu Sadiya. Ba ta son rabuwa, ta dawo da shi. Da ta dawo da shi, ta roƙa a mayar mata da shi, aka mayar mata da shi shekara 2, shekara 4 kenan. Da ta ga abubuwa masu ban mamaki suna fita gare shi na irhas, to sai suka ce da ita da mijinta Abu Kabsha, suka ce ya kamata mu mai da shi, kar mu yi, kar sunan mu ya ɓaci a ce muna karɓar 'ya'yan mutane suna yin hauka a hannunmu. Suka dawo da shi, ya koma wajen mahaifiyarsa, ya zauna shekara 2 da ita, ita ma ta rasu, ita mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aminatu bint Wahab. Da ta rasu, aka mai da shi hannun kakansa Abdul Muttalib. Ya shekara 2 a hannun Abdul Muttalib, shi ma ya rasu. To shi ne wa amruhu fi isnaini wa zaka amrun azali. Shekara 2 na farko, shekara 2 na biyu, shekara 2 na uku, shekara 2 na huɗu, shekara 8 kenan. Yana da shekara 8 kakansa ya rasu. To, kamun mu wuce, na saba yin wata kissa a nan, ko yanzu insha Allah zan yi ta. Annabi ya shekara 8 kakansa ya rasu, ya koma hannun baffansa, dan uwan babansa Abdul Muttalib. Kissar ita ce, ina da almajirai a Filato, Kiristoci suna zuwa suna yi musu wa'azin Kiristanci. Sai suka ce, "Randa malamin mu ya zo za mu haɗa ku da shi." Sai Allah ya kai ni, Kiristoci malamai suka zo da littafin zuwa hannunsu, muka zo magana da su. An yarda yi magana da su, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Nace musu, shin ai kun san dai Annabi Isa ba shine farkon wanda Allah ya aiko a duniya ba, ko wanda suka riga shi annabawa? Ce, yes, haka ne. Nace, to bari mu ɗauko nan kusa, Annabi Ibrahim. Allah ya aiko Annabi Ibrahim da addini, ya zo ya koya mutane addini, sun yarda sun karɓa suna yi. Sai Allah ya aiko Annabi Musa. Annabi Musa ya zo ya kira, ya ce, Allah da ya aiko Ibrahim shine ya aiko ni. Ku zo za ku samu sabon addini, za ku samu canji, za ku samu ƙarin ilimi, za ku samu sauƙi. Idan mutane sun ce sun ƙi, su na Annabi Ibrahim ɗin nan ba za su rabu da shi ba, kuma sun tabbata Allah da ya aiko Ibrahim shi ya aiko Musa. Sun yi kyauta? Ta ce, no, ba su kyauta ba. Na ce, ana nan, ana nan, Musa yana riƙe da jama'arsa, sai Allah ya aiko Annabi Isa. Annabi Isa ya zo ya kira ce, jama'a, Allah da ya aiko Ibrahim ya aiko Musa, ni ma shi ya aiko ni. Ku zo ku bi ni, in nuna muku sabuwar hanya ta Allah. Za ku samu ilimi mai yawa, za ku samu sauƙi, za ku samu bambanci. Ku zo ku bi ni, Allah ne ya ce a bi ni. Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana bainakum. Idan mutanen Musa suka ce ba ruwansu da Isa, Musa nan ya ishe su, sun kyauta? Ce, no, ba su kyauta ba. Na ce, to ana nan sai Allah ya aiko Annabi Muhammadu bayan Isa. Annabi Muhammadu ya zo ya ce, jama'a ku zo, Allah da ya aiko Ibrahim ya aiko Musa ya aiko Isa, ni ma shi ya aike ni. Ku zo za ku samu ƙarin bayani da ƙarin ilimi, za ku samu sauƙi, za ku samu sassauci. Ku zo ku bi ni, Allah ne ya aiko ni, wanda ya aiko Ibrahim da Musa da Isa. Idan mutane sun ce su Annabi Isa ya ishe su, ba za su bi Annabi Muhammadu, sun kyauta? Sai suka yi shiru, no, Muhammad ba annabi ba. Muhammad ba annabi ba, amma ku zan yi mamaki in an ce Muhammad ɗin nan ba annabi ba. Muhammad ɗin nan an haife shi wani gari ne sunan Makka, gari ne na jahilai, ba su iya rubutu ba su iya karatu ba. Har Muhammad ya shekara 40, dukkan wanda iya rubutu da karatu a Makka ba su fi mutum 17 ba, ko Muhammad baya cikinsu. Muhammad ɗin nan bai taɓa yin baƙon malami ya zo ya koya masa ilimi ba. Muhammad ɗin nan bai taɓa fita ƙasar waje ya je ya koyo ilimi ba, sai da ya shekara 40 muka ji Muhammad yana cewa, yana gaya mana ya aka yi aka yi sama da abin da yake sama, ya aka yi aka yi ƙasa da abin da yake ƙasa. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna andada dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء بمصابيح. Duk waɗannan Muhammad ne yake gaya mana yadda aka yi aka yi sama da abin da yake sama da yadda aka yi ƙasa da abin da yake ƙasa. Sai muka ji Muhammad yana gaya mana aka ɗauki ruwa da taɓo aka kwaɓa aka gina Annabi Adam kakan mutane.
Da yadda aka yi masa mala'iku suka kasa ba da amsa.